Assalamu alaikum ɗan da haka. Idan dai wannan shine zuwanka na farko cikin wannan YouTube channel namu, ka danna subscribe sannan da ƙararrawa, domin da zarar mun ɗora wani abu na sanarwa ko kuma wani airdrop, da zaran ya hau kai ka samu ka yi da wuri, domin shi airdrop abu ne mai lokaci. Cikin ƙanƙanin lokaci suke yin shi, sannan cikin ƙanƙanin lokaci suke danawa. A baya mun tuttura muku wasu airdrops kamar irin su na Love Coin, wanda bai yi accepting ɗin shi ba ya je shi ya duba shi ma. Yanzu hakan nan sun tuttura wa kowa. Sannan bayan kamar na irin su Love Coin, akwai na Trons. So c ka kalla ya kai wajen dala 600 at least. So akwai wasu airdrops har sun riga da sun fara reading. Alal misali, let's say like this one, they have it reached $200,000. So siam. So yanzu hakan nan wanda zan nuna muku yana da bambanci da wannan, domin shi wannan wanda zan nuna muku shi za ka yi shi ne ana yin sa ne kaman adding liquidity. Yanzu haka ba siyan shi za ka yi ba, domin idan dai siya za ka yi, na san cewa da za ka saka ka siya zai yi yawa sosai. So amma idan dai ka kwafo wannan link da na tura ma, sai ka shiga cikin Trust Wallet ɗinka wajen apps ɗin nan, sai ka yi searching ɗinsa. So shi kaman adding liquidity ne, amma kuma sai ka tabbatar cewa kana da BNB a ciki. So yanzu hakan nan ni kaina ina ta so na wannan BNB. Da zaran ka yi adding ɗinsa a nan gurin, za ka zo ka nan gurin, sai ka canja network ɗin nan daga Ethereum sai ta koma Smart Chain. Bayan ka canja network ɗin nan ta koma Smart Chain a Sobi Finance, sai ka ce unlock. To za ka yi connecting da MetaMask ɗinka. So kana yin connecting, claim your ratio computer. So gashi nan, ka kalli nan wajen ana ce mar a claim ɗin nan, za ka taɓa shi wannan claim, zai fara reading. So da zaran ya nuna ma haka, za su nuna maka cewa za su yi ɗauki 0.009 BNB gaba ɗaya, naira 1,000 da wani abu ne ma 0.009 BNB ɗin. So yanzu hakan nan abin da za ku kalli namu bai ba shine ba mu da BNB a cikin gurin da mun siya BNB domin mu samu mu yi shi da wuri, but BNB namu ya ƙi ya taho. Wanda muka siya yana cikin roƙo hakan nan. Bari ba na jarraba na turo shi ko kuma zai iya tafiya. So idan dai har kana da BNB a cikin Trust Wallet ɗinka, sannan zai iya ka yi amfani da shi a yanzu hakan nan ka samu shi wannan coins ɗin. So ka je ka jarraba. Da zaran ka saka a BNB a ciki, kamar yadda muna cikin yin magana, na zo ni nan gurin BNB babu shi a ciki. So amma kuma idan dai kai ka je ka kai tsaye, bayan ya nuna maka cewa kai wannan ka saka musu wannan, menene nake so na ce ne, bari ta abun. So da zaran ya nuno maka nan wajen, idan dai har kana da BNB a ciki, kawai za ka taɓa kan nan gurin ne, za ka ce confirm. So zai maka adding automatically. Za ka kalli a heads up ɗinka ya dawo, za su baka ƙwaya 1,100. So nan ƙwaya 1,100 a estimate ɗin da aka yi ya kai naira $1,100 dollars. So ka kalli wajen 500,000 da wani abu kenan. Wannan a yayin da za su siyar da shi idan da aka tashi listing ɗinsa. Sannan za ka iya yin bincike a kansa a cikin Binance da sauransu, an kusa yin listing ɗinsa. So ga nan jawabai a kansa, idan dai kana so za ka karanta. So wannan irinsu ne wa'anda aka yi, kamar irinsu a menene nake so na ce, kamar irin su Free Coin. Free Coin shi ma hakan nan aka yi, ana yin adding. Lokacin mun siya bai wuce dala 1 ba. So yanzu wanda aka siya dala 1n ya kai wajen dala 30. So wannan adding liquidity kenan. Idan dai siyan shi za ka yi, zai fi haka. In ka tambaye ni wannan coin zai yi daraja ko ba zai ba, so wannan ya rage tambayan wa kai ne. Ni dai yanzu na maka introducing. Sannan ina cikiyan a Binance, idan dai har kana da shi na siyarwa, ka mun magana. Na gode.